Jama'a masu kallon da sauraron, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labaran sashen Hausa na yau Talata 28 ga watan Afrilu shekara ta 2026. Dangance da shirye-shiryen da damanar bana da gwamnati ke yi, a yau ɗin nan da sahe ministan albarkatun noma da kiwo Muhammad Alhaji Usman ya jagoranci bikin karɓar wani tallafi na takin zamani da ƙasar Rasha ta bama Nijar daga hannun jakadan ƙasar Rasha da ke nan Nijar domin kawo sauƙi ga manoma, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani daga Bizu Abubakar.
Ministan noma da kiwo kenan, Kanal Muhammad Alhaji Usman, a yayin da yake karɓan wannan tallafi na takin zamani kimanin ton 20,000 wanda ƙasar Rasha ta baiwa ƙasar Nijar. Ya karɓi tallafin ne daga hannun jakadan ƙasar Rasha a Nijar. A jawabinsa na lalemar habin, babban daraktan kamfanin Kaima ya bayyana muhimmancin samun takin zamani ga manoma, musamman a daidai wannan lokaci da iskan bazara ke soma hurawa a Nijar. Daga nasa ɓangare, jakadan ƙasar Rasha a Nijar ya sake nana ta cewa ƙasarsa shirye take domin dafa ma ƙasarmu Nijar a dukkanin ayyukan da take taɓukawa na ci gaban kanta da kanta da kuma tabbatar da cikakken 'yancin kanta, hasalima a fannin cimaka. A jawabinsa na buɗe ita wannan sabga ta karɓan wannan tallafin takin zamani daga hannun jakadan ƙasar Rasha, ministan noma da kiwo Kanal Muhammad Alhaji Usman ya kai gaisuwa ta musamman zuwa ga magabatan ƙasar ta Rasha, a sahun gaba shugaban ƙasar Vladimir Putin. Sannan ya ƙara tabbatar ma jama'a cewa wannan yana daga cikin tsarin jadawalin siyasar shugaban ƙasar Nijar, babban Janar Abdulrahman Tchiani, wanda ya saka sha'anin noma da kiwo a sahun gaban jadawalin tsarin mulkinsa. Ministan ya ce a yanzu haka ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya ba da odar isar da wannan takin zamani ko'ina a sassa daban-daban na faɗin ƙasar nan, abin da daraktan fasaha na kamfanin Kaima ya tabbatar mana da shi.
Insha Allahu, tsarin da aka yi tun daga Lome da takin ya zo muke ta kaiwa jihohi, daga jihohi kuma muna nan muna ci gaba da ɗauka muna kaiwa da'ira da'ira, saboda umarni ne daga magabata suka ce kamata a ce a kai kayan noma daidai inda manoma suke. To in ana son ko kaya su zo daidai ga inda masu unhwani suke, sai an kai su akalla a karan cikin da'ira. Kuma in akwai manyan-manyan garuruwa wanda suke an san da su fitacci ne wajen noma, shugabanni sun ce a kai takin nan kusan su saboda su amfana, wannan talaka, wannan manoma da su amfana da tallafin da gwamnati suke sakawa a cikin wannan kayan noma na zamani. Kenan shi yasa kai ma tun da aka takin fara zauwa muke ɗoka muna kaiwa. Yau ina ji jiha guda ce ina ji ba fara kaima ba, amma dukkan jihohi ne duk kowane, kuma ita ma jihar guda saura motocin suna nan, kun gansu dai a nan waje. Su ne yanzu da mun ƙara wannan biki za su kama hanya ne su tafi. Wannan don 20,000 son muke kakin Allah shi fara ruwa na ban shekarar bana, ruwa su sabko su zamanto dukkan manoma duk wanda yake buƙatar wannan takin in ya tashi zai zo shi so shi kusa gare shi, ba cikin sai yayi wata wahala da yawa ba.
Duba da irin yadda matsaloli da dama suka yi wa duniya katutu a daidai wannan lokaci, matsalolin da suka haddasa tsadar takin zamani a duniya. To shi yasa magabatan ƙasar nan tamu ta Nijar, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, suka ɗauki matakin samo wannan takin zamani domin karya farashinsa da kuma rarraba shi ko'ina a duk faɗin ƙasar nan, saboda talaka ya gani a ƙas da kuɗinsa ƙalilan ya samu takin zamani ya yi noma cikin kwanciyar hankali da kuma aminci, in ji daraktan fasaha a kamfanin Kaima.
To lalle buhun taki, tunda kun san yau a kasuwa in ka zo buhun taki shi na wajen jika 25, 27. Shi yasa magabata suka ce a to tunda mu talaka muke ma aiki, ya kamata a talaka shi san da sanin lalle da akwai gwamnati a kusa shi. Shi yasa aka ce wannan taki da muka samu ire kashi biyu ne. Akwai ire wanda suke wannan farin nan, shi ana saida shi jika 16 da rabi. Shi ko wancan NPK da ake ce ma kenzi kenzi, shi ko ana saida shi jika 16 ne kacal. In kuka duba bisa ga abin da ke kasuwa, da ka ka so buhu ɗaya a kasuwa, da ka sai suna baka damar ka sai kusan buhu biyu a wajen Kaima. Kuma hallau a kasuwa ɗin kila ma in ka zo daga garin ku zuwa inda zaka zuwa kasuwa ka same shi a kasuwa, sai ka kashe wajen jika 2, jika 3, zuka jika 5.
Mu kuma muna nan ga yi ne yadda za mu kai shi inda talakan da ke zashi amfani, yadda cikin ya kashe yadda shi bai kuɗin dako zuwa gidan shi bai huce kashe jika zuwa 100. Kenan shine burin magabata, a kawo kayan noman zamani kusan manoma.
Wannan kaɗan kenan daga cikin shirye-shiryen da magabatan ƙasar nan tamu suke yi domin tunkarar damanar bana, saboda ba da dama ga manoma su gudanar da nomansu cikin aminci, tsanaki da cikakken tsaro domin a samu amfanin gona mai yawa. Da fata Allah Maɗaukakin Sarki zai ba mu damana mai albarka kuma ya tabbatar ma ƙasarmu Nijar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma arziki da wadata.
Daga nasu waje, gidauniyar ceton ƙasa FSSP na ci gaba da sabon gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa waɗanda suka amince ma kiran da shugaban ƙasa ya na kowane ɗan ƙasa ya ba da gudunmuwar shi zuwa ga gidauniyar ceton ƙasa domin gudanar da ayyukan ci gaban ƙasar nan, inda ko a ma wasu 'yan ƙasa sun ba da tasu gudunmuwa a hannun Madarak Jarmakwai. Ga kuma bayanin da suka yi bayan sun miƙa.
Mun ƙungiya assurance ne, mun zo shaka wata muna zo nan ga mun kawo miliyan 22 da rabi. Yanzu muna goyon baya bisa shugaba na gwamnati. Muna so kasa ya zama lafiya. Muna godiya da aiki suna kawo bisa Niger. Vraiment muna gaisa duka na gwamnati.
Quartier Aéroport Kafkwara mun ka jika 47 da rabi mun ka kawo. Kuma muna nan ga roƙon Allah, Allah shi gwada muna wani wata mu komo mu kawo su. Muna ba da gaisuwanmu ga shugaban ƙasanmu da ya samu na wanga abu ga hankalinmu, mun gode da kula.
Yau mun zo wajen kiran da aka yi mana na farin ciki, sai in ce farin ciki. Tun da wanda ya ce tashi in kama maka bai yi muna laihi ba. Shugabanninmu muna gaida su ƙwarai tun da su ma tubarakallah masha Allah ba su zamne ba su tsaye. Ya kamata mu ma mu tashi mu sha bayan su, mu kama musu. Ba su muka ma kama ma kanmu muka kama tun da ƙasa ta ƙasa ta kuma ƙasa ta kowa ta. Yau in akwai kwanciyar hankali cikin ƙasar ga kowa hankalin shi ya kwanta. In babu ko mai arziki kakkai tsammani hankalinka na kwance in babu ta. Mun kawo jika 60 insha Allah.
Fari mun kawo jika 6, yanzu kuma mun kawo 500. Bakin hinin mu na muka kawowa. In an kasa cikin da yawa sai Allah ya taimaka. Ubangijinmu Allah ya kama mishi, ya kama ma musulmi, ya kama ma malamai da sojawa, tunda malamai ko su ba su kwanta ba, suna nan suna abin da suka yi. Su ko sojawa suna iya ka ƙoƙarin su, su ko sabin tashi suna iya ka ƙoƙarin su. Muna son dai ƙasar gata tashi tsaye, kar ta zan gurmunya, ko da muna da rai ko da ba mu da rai, waɗanda a bayanta, waɗanda za mu bari baya su ko su ci unhwaninta. Shi na mu muka addu'a muna sawo dala 20 20, ba muna da wani hini na ba fa. Allah ya taimaka, Allah ya ba da lada.
Sai misa a jihar Damagaram, inda mashawarci na musamman na shugaban kasa Alhaji Muhammad Sule Dan Feti, kamar yadda ya saba yi a koda yaushe na sawa a yi ma ƙasa addu'a, a ranar jiya Litinin ya shirya wani zaman taro a Kanya da kuma Faranko domin yi ma ƙasa addu'a. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da Hawwa'u Ali da Lawal Usaini suka hada daga Damagaram.
A masallacin Kanya Mai Ruwa da ke a cikin ɗa'ira ta huɗu da kuma masallaci na Juma'a na Gaje da ke a unguwar Franco cikin ɗa'ira ta ɗaya. Mashawarcin nan na shugaban ƙasa Muhammad Sule Dan Feti ya shirya wato zama na yi ma ƙasa addu'a, musamman ma a wannan lokaci da ƙasarmu da al'ummata take buƙatar wato wannan addu'a na Allah ba mu kwanciya hankali, haɗin kai, sabon arziki, damana mai albarka da dai sauransu. A yayin da ya ɗauki magana da sunan hukumomi na ƙoli na wannan ƙasa, a sahun gaba shugaban ƙasa General Darme Abdurrahman Tchiani, da sunan Prime Minister ya kai safifiyar godiya shi zuwa ga al'ummar da suka halarci wannan addu'o'i, inda ya kira ya ce mutane ana yi to kada a gajiya, a ci gaba da yin wannan addu'o'i saboda ƙasarmu a wannan lokaci babu abin da take buƙata kamar addu'a.
Muna yi ma dukkanin malumai Na wannan guri godiya, muna yi ma limami na wannan babban masallaci godiya. Almajiranmu da barmomi da dukkanin maza da mata da makarantu waɗanda ake addu'o'i bisa kan zaman lahiyar ƙasar nan, muna yi muku godiya kuma Allah ya muku albarka. Kuma mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani dukka yana godiya a kowane lokaci bisa wannan jan ƙoƙari da ake na wannan addu'o'i cikin ƙasar nan domin ƙasar Nijar ta zauna lafiya, domin shi kanshi shugaban ƙasa ya zauna lafiya tare da dukkanin makarraban gwamnati. Muna fatan Allah ya muku albarka. Al'umma, gaskiya kuna ƙoƙari kuma kuna cikin yi.
Sai daga nasu waje limammai na wannan masallaci da suka ɗauki magana, su ma dai yin alkawalin ne suka yi na ci gaba da yi ma ƙasa addu'a tare da nuna goyon bayan su zuwa ga hukumomi na ƙoli na wannan ƙasa. Bayyana muku da cewar wannan malama sun ɗauki alkawali na ci gaba da yin wannan addu'o'i zuwa ga ƙasarmu har ma sauran ƙasashe na AES na Allah ba mu kwanciyar hankali, lumana, sabon arziki mai ɗorewa.
Daga nasu waje, mambobin majalisar tuntuɓar juna CCR na yankin jihar Damagaram a huskar ƙasa baki ɗaya sun shirya wani babban taro na addu'o'i a garin Ilalla ta Malam Ali da ke cikin yankin Hamdara, departamentin Mirriah, domin neman zaman lahiya da kwanciyar hankali. Hadiza Yakuba tare da Sabi Manzo sun haɗa mana wannan rahoto a kai.
Al'umma ce da dama da suka hada da malamai da limamai da hukumomi na bariki da na gargajiya suka haɗu a garin Ilalla ta Malam Ali cikin da'ira ta Hamdara, departamentin Murya, domin yin sallah da karatu da alƙunutu ga ƙasa don samun zaman lahiya mai ɗorewa. Taron da mambobin majalisar mashawarta ta sake gina ƙasa a fuskar jihar Damagaram suka shirya a wannan gari mai tarihin gaske. Wasu daga cikin mambobin majalisar mashawartan ta sake gina ƙasa sun bayyana manufar wato wannan taro.
Alhamdulillahi, wannan taro da aka yi ya ƙayata mu. Ilalla gari ne tun muna ƙanana muke jin shi, ana ce mu in kai niyya da zuwa Ilalla kan ka zo ma Allah yake biya bukatunka. A yi addu'a, gudunmuwar mu ce ta mu ta kwansai na jihar Damagaram gaba ɗaya. Babu abin da yi a karanta Alkur'ani a gayawa Allah, shine babban takobinmu.
To ya kamata mu tashi tsaye mu da kanmu 'yan ƙasa, mu kare ƙasarmu da kanmu, saboda mi? Saboda in kuma za mu kare ƙasarmu da kanmu, sai kanmu ya haɗu.
Mambobin majalisar sun jaddada goyon bayansu ga jami'an tsaro da kuma hukumomin sake gina ƙasa na wannan ƙasa tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa, bugo da ƙari shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine. Daga nasu waje, magatakarda na Meri ta Hamdara da mai daraja sarkin Hamdara sun kai godiyarsu ga wa'inda suka yi wannan tunani na tsara wannan taro a wannan gari na Ilalla ta Malam Ali.
Duka a sunan Ade da bai samu damar halittar wannan taron ba, ni SJ na Hamdara ina muku godiya, ina isar da godiyar manyan shugabanninmu na Nijar gaba ɗaya. Allah ya sa Nijar ta zamana lafiya, Allah ya sa maƙiyanta Allah ya tona musu asiri, Allah ya kare Nijar, Allah ya sabko mana damana mai albarka.
Sarakai wanda ya zamanto na Hamdara ne, Ilalla ta Mallam Ali da ita muke guri, daga sarki tsoho ta ka sarki Muhammad ta ka sarki Lawali.
Taron ya karkare ne da fata ta gari ga wannan ƙasa tamu na roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo zaman lahiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar da ƙasashe na AES.
Sai kuma al'ummar Kanyar garin Daudu wanda su ma suka shirya wani zaman taro na roƙon Allah ya kawo ma Nijar zaman lahiya da kwanciyar hankali a masallacin garin. A nan ma Hadiza Yakubu da Sabi Manzo sun haɗa mana wannan rahoton akai.
Makasudin wannan zaman taro da al'ummar Kanya garin Daudu suka shirya a masallaci na garin shine na yi ma ƙasa addu'a da magabatanta na Allah ya kawo zaman lahiya da kwanciyar hankali. Taron da aka shirya shi tare da gudunmuwar wannan ƙungiya ta ƙasa ta haɗin kan malamai na Damagaram a ƙarƙashin jagororinta, musamman ma Imam Malam Rabiu Abba Gana da kuma mataimakin shi Imam Malam Salifu Amadu. Bayan an yi sallah ta alƙunutu, sai aka yi karatu da sabka na Allah ya kawo zaman lahiya da kwanciyar hankali da dai sauransu. Jagororin ƙungiyar ta hanyar wa'azi sun faɗakar da al'umma kamar haka.
Ina tunatar da ku Jama'an Nijar, mutanen Nijar, kar ku yarda ku rabu da Alƙur'ani. Ku kama Alƙur'ani, ku kama abubuwan nan guda biyu da Alƙur'ani ke ba ku labari: salati ga manzon Allah da istighfari. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Yace Allah ba zai ma ba al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama azaba matuƙar manzon Allah yana cikin su. To wa alamu anna fikum rasulullah. Ku san ma'aikin Allah yana tare da ku, tunda duk wanda yake ma manzon Allah salati yana tare da manzon Allah. Ku ƙara haɗa kanku, wannan aiki ne na addini.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a yanfa'u mimma nazzala wa mimma lam yunzil, fa alaikum ibadillahi bid-du'a'i. Yace addu'a tana amfani ga abin da ya sabko da ma abin da bai sabkon ba. Yace na hore ku da addu'a ya ku bayan Allah, da duk wanda ya riƙe addu'a alƙawari na Allah ba zai ji kunya ba duniya da lahira. Saboda haka muna tare da Allah, muna tare da manzon Allah, muna tare da Alƙur'ani. Yan uwa, mu ƙara gama kawunanmu, mu so junanmu, mu ƙaunaci junanmu domin Allah, domin Annabi, kuma Allah ya tsaya mu.
Daga nashi waje, mai gari na Kanya garin Daudu ya yaba ƙwarai da gaske game da wannan niyya da suka ɗauka na yi ma ƙasa addu'a.
Muna isar da godiyarmu da wannan tawaga da ta zo gare mu ta haɗin kai na ƙasa na addu'a ta ci ƙasa da ake. Muna muku sannu da zuwa, kuma muna farin cikin zuwanku a nan, tunda gashi an ƙara mu da wasu abubuwan da muka sani da wanda ba mu sani ba da an ƙara mu a kan shi. E dama kuma nan dai faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Mu dama muna yin karatu.
Mahalarta taron a ƙarshe sun yi addu'o'i na Allah tabbatar su da zaman lahiya tare da kama ma magabata, musamman ma a sahun gaba shugaban ƙasa, bugu da ƙari shugaban jamhuriya General Darmiya Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine cikin fafutukar da suke yi wajen kyautata rayuwar al'umma.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan za mu dasa aya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, inda za ku tarbi abokan aikin mu ɗauke da wasu sabbin labaran. A madadin abokan aiki na da suka taimaka min a bisa injina daban-daban har shirin ya zo gare ku, musamman ma Abdu Seni da yake bayan madibi da takwarata Zulaha Sidi da take haɗa hotuna. Ni Zulaha Gambo da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri. Assalamu alaikum.